Amma a ce shi wannan shine farau da sai ko shi ma sai a sha mamaki, amma an sha yi. Bara wancan suka ba da sanarwa, daga Amerika ma suka ba da sanarwa cewa bisa kuskure drone ɗinsu ya kai hari kan sansanin 'yan gudun hijira a Borno, kuma ya kashe ɗaruruwan mutane, galibansu mata da yara, wanda aka kashe mazajensu aka tattara su a muhalli guda. Su ne kuma aka wurga musu bam ta sama da drone, aka ce wa ainihin bisa kuskure ne. To ba wani wanda zai ruɗe mu a yau da cewa wai bai gane me yake harbi ba, domin a wannan lokaci sai za ka san cewa su in jirgin sama mai matuƙi ne, shi matuƙin yana ganin ƙasa tangaran ne, ko da akwai hadari, ko da yana can saman giragizai ne, tangaran yake ganin ƙasa. Yanzu haka ma zancen da muke nan, fasinjoji ma in suka shiga jirgi, ba kai matuƙin jirgi ba, kai kanka fasinja a kujeranka akwai an sa maka screen, kana iya kallon ainihin abin da pilot yake kallo, cockpit, ko kuma kana kawai da ya danna ma ka kalli abin da ke ƙasa daidai, kuma za ka ga gashi kana can sama ne girgije, amma za ka iya hango gari in kuna wuce gari tangaran, kuma za ka ga gari. Wannan ba ma kai ne mai tuƙi ba, amma an baka dama kai ma a matsayin fasinja kana iya gani. Za ka ga dama da hagu da baya da gaba na jirgin kana so a screen da ke gabanka. To ba shi ba shi wannan jirgi maras matuƙi din, dan adam ne ke tuƙa shi daga nesa, ba yana tafiya ne da yana tafiyan kansa ba ne, ana tuƙa shi ne daga nesa, ana murɗa shi, ana kallon inda yake tafiya, kuma shi ma an ɗora masa kamara, sai ya je dai ana iya tsaye da shi cak ya tsaya. In ana son kuma a harbi inda za a harba, in yana ɗauke da bam ne, sai a tsaye da shi ne inda ake so, sannan a matsa remote ya harbi inda ake so a harba. Kaga kenan baya da za a yi wani ya ce mana wai kuskure aka yi. Amma su America, abin mamaki, sai da suka shekara 2 da kisan na 'yan gudun hijira a Borno sannan suka faɗi cewa sun yi kuskure, kuma iya a nan aka bar magana. Ba har yau ba mu ji an ce to da aka yi wannan kuskuren me aka yi, su American sun biya diya ne na mata da yara da suka karkashe a Borno? Shiru muka ji. Sannan kuma wani abu da mutane suka faɗi, wai ainihin ana son a harbi 'yan ta'adda ne. Don Allah, a tsakaninku da Allah, 'yan ta'addan kamata ya harbe su daga sama? Ai in akwai wanda ake ce mishi ɗan ta'adda, in akwai shi, to ai mai laifi ne, criminal ne. Shi ko mai laifi, gwamnati ba kashe shi take ba, tana kama shi ne ta kai shi kotu, kotu ta ga irin laifin sannan ta yanke masa hukunci. Amma yanzu a jefa bam ta sama a ce 'yan ta'adda ne, ko 'yan ta'addan ma ba bam za a jefa musu ta sama ba. Saboda mene? In suna sukan kama mutane su garkuwa da su, su ce a kawo kuɗi. To in ka jefa maka kashe har da wanda ake garkuwa da su kenan. Kuma su har wala su ma suna da mutane wa'insu ana sa su wannan aikin ne a dole, ana kama yaran mutane a tilasta musu zama cikin irin wa'annan mutane, don kuma ana ba su wa'insu ƙwayoyi da abubuwa masu maishe su addict, wato sai sun saba da wayannan, sun zautu, duk abin da aka sa su riƙa yi. Kaga su kansu kamata yi in an kama su a kai su wajen rehabilitation don su dawo mutane, don an fidda su a cikin hayyacinsu. Kaga ainihin mutane in aka je aka kashe su kawai an mazalunce su. Kuma lalle wannan abin da ake ce ta'addancin, ai tabbas akwai hannun mahukunta a yinsa ta kai tsaye ko kuma ta fakaice. Saboda haka yan ta'adda in ma akwai su, ko barayin daji ko mene, ba ta sama za a harbe su ba in ana so.